Haƙuri ba dole ba ne, ramuwa kuma halacci. Haƙuri falala ce, in kai haƙuri za ka samu falala, amma da kaga ba ka son falalar, ramuwa za ka yi, baka da laifi. Baka da laifi ko kaɗan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kafiran Makka suka kashe Hamza dan Abdul Muttalib, baffansa, a yaƙin Uhud. Suka yi masa musula, suka yanka hancinsa, suka farke cikinsa, suka yi kaza, suka yi kaza. Da manzo Allah ya tsaya akan gawar Sayyidina Hamza, ya zubar da hawaye, sai ya rantsuwa ya ce, wallahi duk ranar da na kama kafirai muka sake haɗuwa a filin daga, sai na kashe mutum 70 cikinsu, na yi musu irin abin da suka yi wa Hamza. A madadin an yi masa ɗaya, sai ya ce zai rama da 70. Sai Allah ya ce a'a, fa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi. Idan za ku rama, ku rama da irin daidai abin da aka yi muku. Kaga Allah bai ce annabi kakka rama ba, sai ce in za ka rama, ka rama da daidai abin da aka yi maka. Da aka ramuwa ba laifi ba ce. Muna faɗar wannan ne don hankalinmu ya dawo jikinmu, sawa'an mu Ahlus sunna da wancananka waɗanda ba mu ba, musamman na abubuwan da suka ɗan faffaru a 'yan kwanakin nan. Kai ka ce in za a yi mana adalci, yadda ka san mu Ahlus sunna ruwa aka yi muka faɗo daga sama, kamar bishiya aka girgiza mu muka zubo a ƙasa, kamar mu ba iyaye ne suka haife mu ba. Amma sai a zagi iyayenmu, a ci mutuncinsu, a yi mana ƙazafi, a yi mana sharri, ba wanda zai ce dan me, ko ba haka ba? Amma ranar da mu muka rama, ko wasu daga cikinmu suka ari ƙafa suka yi yare irin wanda aka yi mana, ko kuma sibi sai ya zama ƙari. Ya ku ‘yan Tijjaniya, idan so kuke ku yi maganin faruwar wannan abu, to ku tsawatar wa wawayen cikinku. Ku tsawatar wa wawayen cikinku, kar su zama ‘ya'yan kuka masu jawo uwarsu jifa. Ka zagi shehin wani, ka zagi malamin wani, ka ci mutuncinsa, ka kai shi wuta. Daman sun gaya muku matasan nan, sun ce za su rama, kuma sai da ranar ramuwar ta zo kuma cibi zai zama ƙari. Ya za a yi cibi ya zama ƙari? Da wannan muke kiran hukuma, idan tana so ta yi adalci, ta kawo maslaha a irin waɗannan abubuwan. Duk masu zage-zagen na social media, ai an san su, ai ba a ɓoye suke ba, ko ba a jihar Kano suke ba, ai dai a Najeriya suke. A duk inda suke a tattaro su a zo a haɗu. To kai kar ka sake, kai kar ka sake. Wallahi muna faɗa muna nanatawa, duk mai adalci ya je ya bi tarihin Izala. ‘Yan Izala su aka fara zaga. A yau muna da kasunan da aka zazzagi kakanninmu irin su Malam Abubakar Gumi, aka ci musu mutunci, aka ci wa iyayensu tun zamanin Garmaho. Garmaho ba ma rediyo ba, aka zo zamanin rediyo mai kasan mai zare, aka zo zamanin CD, gashi yau an zo zamanin social media. Muna da record ɗin duka, in ana buƙata za mu iya kawowa. Amma a yau idan aka ce da kai kawo inda Malam Abubakar Mahmud Gumi ya rama zagin da aka yi masa sau ɗaya, ga kuɗi tiriliyan zambar kaɗi ba, wallahi ba za ka iya cin wannan kuɗin ba. A tarihi bai taɓa rama zagin da aka yi masa ba. Sai da ‘ya'yansa a da'awa suka taso, suka fara jin zafin abin, suka fara mai da martani. Kuma fu mai da martanin mu Ahlus sunna ba fa zagi muke ba. Mu za a ce mana ‘ya'yan zina, ‘ya'yan shegu, kaza kaza, ba za ka taɓa jin wani malamin Ahlus sunna ya ce da wani shege ɗan zina ba. Mu kawai abin da muke yi wanda ya fi zafi shine shehi duk girmansa in yayi ƙaryar ilimi za mu ce ba haka ba ne, kuma mu buɗe littafi mu karanta. Ta ƙala rawi ta mu ba yawa sai zafi zafi, ba ma zagi. Malam Ja'far ba za ka taɓa jin inda Malam Ja'far ya zagi wani ba. Amma dai duk inda aka yi ƙarya ta ilimi, ko aka yi rufa-rufa, ko aka yi dodorido, za a zo a kawo littafi a fayyace a karanta. To amma a ƙarshe sai a dawo da shegu ne, ‘yan zina ne, ba ‘ya'yan halak ba ne, kaza kaza kaza, duk irin waɗannan zage-zage. Su Malam Jafar kamar ‘ya'ya suke a wajen Malam Abubakar Gumi, sahunsu ya zo ya tafi.
Jikoki suka biyo baya. To kana tsammanin da hankalin kaka da na ɗa da na jika zai zama ɗaya? Idan shi kaka bai tanka ba, ɗa ya zo shi ya tanka, amma tanka ta ilimi, to fa shi jika in ya zo ba fa haka zai ba. To da haka maganin kar a yi, kar a soma, a daina. Wallahi wannan abin na zage-zage ba wanda baya damu, duk mai hankali. To amma ya ka iya? Ya ka iya? Malaman nan da kuka zage su suna da 'ya'ya, suna da iyaye, suna da surukai, suna da almajirai, shugabanni ne a wani ɓangare. Amma kuka sa wa idan ku kwalli ku ce suna wuta. Wani facaye ko ranar Juma'a ko a ɗakin Ka'aba aka wanki Malam Idris, aka yi masa kaza, aka yi masa kaza, ɗan wuta ne. Hasali mu ko jikokin ma, ka kalli hankalin namu da nasu, ko jikokin mu namu ba za ka ji suna cewa ɗan wuta ba ne. Wato shi Ahlus sunna, alhamdulillah, Ahlus sunna ne. Ko ya fusata, hujja ta ne masa me burki da linzami. Wanda ake ganin ya fi kowa kai hari irin wannan harin, Malam Baffa Hotoro, ba za ka taɓa jin ya ce kafiri ba ne, saboda musulunci bai yarda da haka ba. Mu ƙa'idojinmu da dokokin da muke tafiya a kansu na Ƙur'ani da sunna sun hana mu takfirul mu'ayyan. A kira wani a ce kafiri ne, ɗan wuta, ba a wannan. Wannan Allah kaɗai yake da ikon wannan. Ko annabawa kaji sun ce wani ɗan aljanna ne, nasu isarwa ne, amma hukuncin na Allah ne. Ko annabawa kaji sun ce wani ɗan wuta ne, hukuncin na Allah ne, su nasu isarwa ne. To amma kai kawai ka zo ka ce ko kaza ko kaza yana wuta, kuma ka zo ka ce an ce Malam Idris ya cika da kalmar shahada, ka ce ƙarya ne. Wai dan Allah, wa ya fi kusa da mutum a duk duniya? Matarsa. Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, na Aisha ana faɗa daga cikin falalolinta, annabi ya rasu a ina? A ƙirjinta. Aisha ita take ba da labarin abin da annabi ya yi a ƙarshen rayuwarsa. Ta ce ƙarshen abin da ya yi a rayuwarsa asuwaki na aiki, sannan ya ɗaga kai ya ce Allahumma firrafiqil a'la, firrafiqil a'la. Amma kai shehun ka sai matarsa ta faɗi abin da ya cika da shi a ƙarshe kuma ka ce ƙarya ne. Ka fi ta kusanci da shi ne? Ba ramawa muke ba, amma wannan shine abin da ya bayyana na adalci. Mu mun ce kaza, kun ce ƙarya ne, shikenan. To kuma ita sai ta faɗa, kai ka ce ƙarya ne. Wallahi abin da muke kiran hukuma da shi shine a dawo a yi wa tufkar hanci. Ta yadda za a yi wa tufkar hanci shine wannan zage-zagen ba su ne addini ba. Magana ta ilimi da hujja shine addini. Amma ka kira malamin wasu, uban wasu, mijin wasu, jikan wasu, ɗan wasu, shugaban wasu, ka ce masa kaza, ka zage shi, ka muzanta shi, ka ci mutuncinsa. To wallahi summa tallahi, in za a bi tarihin Najeriya, Ahlus sunna fara musu wannan akai, ba su san wannan abin ba. Shi yasa a sahunmu na farko ba za ka samu irin wannan ba. Yanzu ka ga abin da Dr. Ahmad, Allah ya ji kansa da rahama, kaset ɗinsa da aka fito yake faɗa. Yace shehu sai ya ce mun kaza, ya ce mun kaza, ya ce amma ya zan yi ni irama? Wannan ita ce tarbiyyar mu. Haka abin da yake bani mamaki shine waɗanda suke zakalkalewa sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ba wai yin kazan shine ka huce ba. Yanzu idan ka ce za ka yi wa Malam Baffa Hotoro kaza ko kaza ko kaza, akwai wanda ba za ka iya masa ba. Yanzu in wani daga Nijar ya rama zagin fa, shi ma za ka tsallaka can? In wani daga Amerika ya ramo zagin fa, shi ma za ka kamo shi? To ba a yi maganin matsalar ba. In so ake a yi maganin matsalar bisa ga adalci, waɗanda suke abin nan namu na kusa na Najeriya a jawo kunnensu. Kuma kun ga dai lokacin da suka yi mana wannan bikin, ba wani daga cikin malamansu da ya tsawatar musu, babu shi. Amma mu a malaman Ahlus sunna akwai wanda suka yi me? Suka tsawatar, suka ce ba haka ake ba, wannan ba koyar mu bace, ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Sun yi haka ne fa dan a zauna lafiya, ba dan tsoro ba. Cikin malaman mu akwai wanda suka yi takanas ta Kano suka je ta'aziyya, kai wasu ma har jana'iza, ko? Wai dan me? Dan a zauna lafiya, ba tsoro. In suka ce ba za su je ba, sai me?
Amma kuma duk da haka ba a yi musu kara ba fa, sun je jana'izar ana a ta'aziyar kuma fa aka ce 'yan shegu ne, ana haihuwarsu da ƙin annabi. Dan Allah, ina dattako a cikin wannan abu? Alaysa minkum rajulun rashid? Ba wanda zai tsawatar da wannan abun? Ba wanda zai hana wannan abun? Abun bai dace ba a hankali, bai dace ba a ilimi, bai dace ba. Kiristoci fa suka zo ziyarta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana tattaunawa ta addini. Lokacin ibadar su yayi, suka tashi za su yi sallah, za su yi ibadar su ta coci a masallaci, sahabbai za su hana su, Annabi ya ce ku ƙyale su, bakin mu ne. Mana shi bako ana girmama shi, ana mutunta shi. Bako ko yayi maka abin da bai dace ba, kakan yi masa me? Kawaici da kara. Amma mutum ya zo maka jana'iza, Bahaushe ya ce ai mutuwa ta wuce komai. Mutum ya zo maka jana'iza, ya zo maka ta'aziyya, amma sakamakon da zaka ce masa ai dan shege ne, ai da ban da kin annabi ake haihuwarsu, mana kafiri ne. To muna faɗa wannan tsakani da Allah dan hukuma ta yi abin da ya kamata. Amma idan hukuma tana ganin ba za ta yi ba, to kada idan Ahlus sunna sun rama cibiyar rinka zama ƙari. Bahaushe daman ya ce ramuwar gayya ta fi ta gayya zafi. Amma ba kira muke akan ramuwar ba, amma wannan ita ce haƙiƙa, baka da yadda ka iya. In dai ban iya hana ka kai zagi ba, ba ni da ikon in hana wanda aka zaga kuma ya me? Rama. Wannan shine adalci. Allah shi yafi kowa adalci, amma ya ce in an maka kana da damar ramawa, sai dai in kai haƙuri, haƙuri ya fi lada. To fatan mu shine a zauna lafiya. Malamai su karantar da al'umma tsantsagwaran ilimi. Ba laifi ba ne ka faɗi komai na ilimi a saba maka. Kai ba annabi ba ne, ba wahayi ake maka ba. Zaka iya fahimtar ba daidai ba. Za kuma ka iya fahimtar daidai, shi wanda ya zo gyaran ne ya kuskure. Sai ka kawo dalilanka da hujjojinka, shi ma ya kawo nasu, sai a bar masu saurare. Amma ba inda a musulunci aka ce idan malam wani ya faɗa dole kowa ya ja baki ya shiru, babu wannan a musulunci. Manzo Allah kaɗai yake da wannan tambarin. In ya faɗa maganarsa ita ce ƙarshe, end of discussion. Amma banda manzo Allah, kowa maganarsa continue discussion ne. Ma'ana in yayi wani zai dora, in yayi wani zai dora. Yace ina gani, wani ya ce ba haka ba ne, ni kuma ga yadda nake gani. Shine Imam Malik ya ce ma minna illa raddun wa mardudun alaihi. Ba wani daga cikin mu face wanda zai faɗa kuma za a faɗa masa, illa sahiba hadha alqabr, sai dai mai wannan kabari sallallahu alaihi wasallama. To amma abin da ake cewa shine dole ne idan za a yi raddi a yi ladabi wajen raddi, a faɗi maganganu na ilimi, ba a soki shaksiyar mutum ba. Garin kai masa raddin ilimi ka koma aibata halittarsa, wannan kuskure ne. Amma magana kaza a ilmance ba haka bace, ga yadda take, ga hujjoji, ga dalilai, amma ba magana ce masa dogo wada me kaza me kaza, wannan bai shafe ka ba, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. To da haka da hukuma za ta shigo ta taimaka wa musulmai wajen tsara wannan tsarurrukan, to da zai yi matuƙar kyau, musamman inda waɗannan abubuwan suke faruwa garin musulmai ne, gwamnonin musulmai ne, kuma galibi ma zaka tara akwai ma'aikatu na me na addinin musulunci, ko dai shari'a commission ko hizba, duk za su iya wannan aikin, za su iya handling wannan case ɗin, ko akwai Council of Ulama, ko akwai Supreme Council ko shari'a. To duk waɗannan za su iya shigowa su taka rawar da ya kamata, amma fa sai in an cire son zuciya. Allah ya sa mu dace. Da haka Ubangiji ya ce fala udwana. Kalmar fala udwan, kamar yadda na gaya mana, ai fala atida'a, babu ƙetare iyaka. Kuma me ake nufi da ƙetare iyaka a nan? Shine ramuwa. Waɗansu malaman suka ce a'a, ba ramuwa ake nufi ba, ana nufin babu kuma yaƙi illa ala zalimin, sai akan azzalimai. Su waye azzalimai? Shine mushrikai. An gane ko? To amma waɗansu malaman suka ce a'a, fala udwana abin nufi fala sabila, ba wata dama ta a taɓa wani ta fuskar jininsa ko dukiyarsa ko mutuncinsa bayan ya musulunta, babu wannan damar. Da haka fala udwana bi ma'ana fala sabila, daidai da faɗin Annabi Musa ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alayya wallahu ala ma naqulu wakil.
Da haka fala udwana bi ma'ana fala sabila. Malai ce ai fala udwana ai i'tida'a bi qatlin aw ghairihi, babu kuma sauran ƙetare iyaka na kisa ko wani kisa, illa ala zalimin, sai ga azzalimai. Wa man intaha, duk wanda ya hani gaburan zalunci, ya hani gaburan shirka, falaysa bi zalimin, wannan ba azzalimi ba ne, ba mushriki ba ne, fala udwana alaihi, da haka ba za a far masa da yaki ba. Wannan aya akwai makamanciyarta a cikin Suratul Anfali. Fadin Allah: wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah. Anan wa yakuna ad-dinu lillah, ba kulluhu. Sai malamai suka ce a nan saboda da kafiran Makka kadai ake, amma a can da dukkan kafirai ake, shi yasa a can sai aka ƙara kulluhu, a nan kuma sai aka takaita babu kulluhu. Fala udwana illa ala zalimin, can kuma yakuna ad-dinu kulluhu lillah, fa in intahu fa inna Allaha ghafurur rahim. Sai Allah ya ce me?
الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص، فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم، واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا، إن الله يحب المحسنين.
Allah madaukakin sarki ya ce ash-shahrul haramu, lallai wata mai alfarma, muqabilun bish-shahril harami, daidai yake da wani watan mai alfarma. Ma'ana ita alfarma ta lokaci daidai take da juna, kamar yadda alfarma ta waje daidai take da juna, kamar yadda alfarma ta mutunci daidai take da juna, haka alfarma ta dukiya daidai take da juna. Me wannan yake nufi? Ana nufin idan mutum ya keta maka alfarmar waje, to kai ma zaka iya keta masa alfarmar waje, ba wai dan tsadar wajensa daidai yake da tsadar wajenka ba. A'a, mutum ne ya zo ya rusa maka katangar gida, amma kai katangar ka ta ƙasa ce, sunanta me? Katanga. Shi kuma yana da katanga ta asin da asin ko ta zinare da zinare, sai ka je ka rusa. Ba za a ce a to ai shi katangar ƙasa ya rusa masa ba. Eh, ita ma sunanta katanga, ko da me aka yi ta sunanta me? Da gida a Abuja da gida a Kano sunansu me? Da gida a Kano da gida a Ingila sunansu me? Amma ba ana nufin tsadar su ɗaya ba. Dama ai ba zai su zama tsadar su ɗaya ba. To abin da musulunci yake nuna mana a nan shine, idan ka san abinka yana da kima, yana da daraja a wajenka, to kakka taɓa na wani irinsa. Domin in ka taɓa na wani irinsa, ko bai kai naka daraja ba, zai ja a yi me? A taɓa naka. Yanzu misali, hanci sunansa me? Hanci. Amma duk hancin mutane iri ɗaya ke? Hancin wani ya fi na wani kyau. To amma dukkan hancinka sai ka je ka zunguri hancin wani, ba ruwan shari'a da cewa ai hancinsa nakakke ne. Ko yaya hancinsa yake, sunan hancinsa hanci. Da haka za a zo a taɓa hancinka a madadin hancinsa. Ido sunansa ido, amma ido daidai kimarsa take? Wani idonsa kar yake kallo, wani idonsa dindimu dindimu ne, amma dai sunansa me? Ido. In ka je ka tsokali idon wani, baka cewa to ai ni nawa idon yafi nasa kyau, ai shi nasa ma sai ya sa tabarau yake kallo. Ba ruwan shari'a da wannan, sunan idonsa ido, naka ido. Shi yasa Allah madaukakin sarki ce wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal anfa bil anfi wal udhna bil udhni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Allah ya ce mun riga mun rubuta musu tun a cikin Attaura, kuma gashi a Qur'ani muna nanata muku, annan nafsa bin nafsi, rai daidai take da rai, wal aina bil aini, ido daidai take da ido, wal anfa bil anfi, hanci daidai yake da hanci, wal udhna bil udhni, kunne daidai yake da kunne, was sinna bis sinni, haƙori daidai yake da haƙori, wal juruha qisas, sauran miki kuma da rauni za a yi kisasi. To da ka asali mutum in yana so ya kiyaye alfarmarsa, to kai ya keta alfarmar wani. In yana so ya kiyaye mutuncin kansa, kar ya keta mutuncin wani. In yana so ya tsare dukiyarsa, kar ya taɓa dukiyar wani. Amma duk lokacin da ka taɓa wani abu na wani, to ka jawo a taɓa irin wannan abin naka.
Da haka Allah yana yi mana zance dalla dalla, filla filla. Shine Allah ya ce ash-shahrul haramu, ku sani wata mai alfarma, bish-shahril harami ay muqabilun, yana daidai bish-shahril harami da wani wata mai alfarma irinsa. Fa kama qatalukum, irin yadda kafirai suka yaƙe ku fihi a wata mai alfarma, faqatuluhum, kuma ku yaƙe su fi mislihi a cikin irinsa. To kaga asali yaƙi a wata mai alfarma menene? Haramun ne. Amma Allah ya ce idan wani ya keta maka alfarma cikin wata mai alfarma, to wannan haramcin fa ya tashi daga kanka. Yanzu kai zaka rama a matsayin ramuwa, ba a matsayin mai keta alfarma wata mai alfarma ba. Shi da ya fara faɗa ko yaƙi a cikin wata mai alfarma ya keta alfarmarsa, shi ne wanda ya keta alfarmar wata mai alfarma. Dan misalin ya daɗa fito mana, mutum ne ya zo sai ya zagi iyayenka, sai kai karama. To yanzu a tsakanin kuwa bai san darajar iyaye ba? Shine kai da karama, kai ka san darajar iyaye, domin yanzu kara naka iyayen kake. Amma shi da ya zagi iyayenka da farko shine bai san darajar iyayensa ba, domin ya jawo musu me? Zagi. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la'ana Allahu man la'ana walidayhi, Allah ya tsine wanda ya zagi iyayensa. Sahabbai suka ce wa kaifa yal'anu ar-rajulu walidayhi, ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Ai da nauyi mutum ya kalli babansa ya ce wa baban ka ci kaza kazanka. Yana da wahala, ko mahaukaci da wuya ka samu wanda zai wannan. Yana da wahala mutum ya kalli mahaifiyarsa ya ce kin ci kaza kazanki, yana da wahala ko mahaukaci. To amma ya manzo Allah ya faɗi haka yana faruwa? Inda baya faruwa annabi ba zai faɗa ba. Shi yasa abin ya daure wa sahabbai kai, sai suka ce ta yaya mutum zai zagi iyayensa? Sai manzo Allah ya ce yasubbu abar rajuli. Abinda ake nufi da mutum ya zagi iyayensa shine ya je ya zagi uban wani. To shi kuma wannan wani in ya tashi dawowa fa yasubba abahu, sai shi ma ya rama akan nasa uban. To yanzu a nan ba wanda ya rama ne mai laifi ba, wanda ya fara shine mai laifi. Shi wanda ya rama kare iyayensa yake, dan halak ne, dan halak baka taba masa iyaye ya ƙyale. Amma shi wancan shine banzan bazara, bai san darajar iyayensa ba, ya je zagi iyayen wani. To da haka haka al'amarin yake. Da haka Ubangiji subhanahu wataala yake lalle ku sani dai alfarma daidai take da alfarma. Uba bai fi uba ba, uwa bata fi uwa ba, malami bai fi malami ba, shehi bai fi shehi ba. Wannan shine a shari'ar musulunci. Kamar yadda wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma, masallaci mai alfarma daidai yake da masallaci mai alfarma. Ko a Maka mutum ya tsinka maka mari a gaban Ka'aba, tsinkamar. Sai dai in kaga dama kai haƙuri, wala in sabartum lahu khairun sabirin. Amma Allah ya baka dama. Domin idan wane ya gane in ya mare ka a Ka'aba baka ramawa, to sai ya ci bashin marin ka sai an je Ka'aba. Da an je ya tsinke ka da mari. To amma musulunci ya ba da dama wani lokaci dan a dakatar da ɗan ta'adda in yayi ai masa dan ya ji daidai. To daga gaba ne zai gane, oh ashe haka ake jin zafi in an yi mari, to ba zai sake marin wani ba. To da haka malam yake cewa raddun, wannan aya mai da martani ne listi izamil muslimina zalika, saboda musulmai suna ganin nauyin haka. Kafirai ne suka ɗana tarko na cewa tunda Muhammadu baya yaƙi a cikin watanni masu alfarma, kuma Muhammadu baya keta alfarmar wata mai alfarma da shi da mutanensa, to ku bari ba za mu yaƙe su ba sai watanni masu alfarma sun shigo. Da haka in wata mai alfarma ya shigo za mu faɗa masa da yaƙi. In wata mai alfarma ya shigo a nan za mu taɓa su domin mun san ba abin da za su yi mana. To shine sai wannan aya ta sauka, Allah yake cewa a'a, wata mai alfarma daidai yake da wata mai alfarma. Ma'ana idan kafirai suka yaƙe ku a cikin watanni masu alfarma, to kuma ku rama. An gane ko? Shine al-Imam Abu Hayyan yake cewa qala ibn Abbas wa Mujahid, Abdullahi dan Abbas da Mujahid sun ce, wa Qatada da Qatada, wa Miqsamu da Miqsamu, wa Suddi da Suddi, wa Rabi'u da Rabi'u dan Anas, wa Dhahaku da Dhahaku dan Mazahimi, wa ghairuhum da ma wasu waɗannan cikin sahabbai da tabi'ai, duka suka ce nazalat fi umratil qada'i. Wannan aya ta sauka ne sakamakon umara taranko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Lokacin da annabi ya zo zai shiga Makka a shekarar Hudaybiya, kafiran Makka suka ce ba su yadda ba, sai dai shekara mai zuwa ya dawo. To shine a shekara mai zuwa annabi ya dawo. To wannan dawowar ita ake kira da umratul qada, umara taranko, umara ta biyan bashi. Wai kamar a can an hana annabi, da haka yanzu ya zo ya biya bashi. Amal Hudaybiyati, a shekarar da aka yi sulhul Hudaybiya.
Wa kana al-mushrikuna, ya ce domin mushrikai sun kasance, qataluhum zalikal am, sun yaki annabi da sahabbai a wannan shekara, fi shahril harami, a wata mai alfarma, wa huwa zulqa'dati, shine watan zulqa'ida. Faqila lahum, sai aka ce da su, inda khurujihim li umratil qada'i, lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai za su fito dan su zo yin wannan umara, wa karahatihim alqitala, kuma an san daman ba sa son yin yaki a wannan lokaci, wa zalika fi zulqa'dati, domin watan zulqa'da ne. To shine sai aya ta sauka, asharul haramu bishahril harami wal hurmatu qisas, ay hatakuhu bi hatakihi. Abin nufi, wanda ya keta maka alfarma a wata mai alfarma, addinin musulunci ya baka dama karama. Abinda ba a yadda ba shine kai ka fara, amma karama to wannan ba laifi ba ne ba. Daidai da faɗin Allah, wala tuqatiluhum inda al-masjidil harami hatta yuqatilukum fihi, fa in qataluukum faqtuluhum, kadhalika jazaa'ul kafirin. Da haka dai Allah ya ce ash-shahrul haram, lalle wata mai alfarma, bi-shahril harami, daidai yake da wata mai alfarma na in an cuce ka a cikin sa karama, in an yaƙe ka a cikin sa karama, kai mai ramuwa baka da laifi. Wa qala al-Hasan, Hasan al-Basri kuma ya ce, sa'ala al-kuffaru Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, kafirai ne suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka ce, hal tuqatilu fi shahril harami, shin kai kana yaƙi a wata mai alfarma? Addinin da aka kawo maka shi an maka izini da yin haka? An gane ko? Fa akhbarahum, sai annabi ya ce da su, annahu la yuqatilu fihi, addinin da Allah ya masa wahayi babu yaƙi a cikin wata mai alfarma ibtida'an, a matsayin farawa. Fahammu bil hujumi alaihi, da suka ji hakan sai suka riƙe a matsayin sata ansa, sai suka je suka shirya suna jiran watan mai alfarma ya zo sai su afkowa annabi. Wa qatli man ma'ahu hina tami'u annahu la yuqatilu, da kuma su kakkashe masa sahabbai lokacin da suka yi tsammanin in sun masa hakan ba zai rama ba. Fa nazalat, sai ku aya ta sauka, ash-shahrul haramu bish-shahril harami wal hurmatu qisas. An gane ko? Ta fuskar li'irabi malamai suka ce kalmar ash-shahru a nan mubtada ne, to amma ina khabar din? Bish-shahril harami shine khabar, jar wal majrur fi mahalli raf'in shine khabar. An gane ko? Da haka yadda zancen yake, intihaku hurmati shahril harami ka'inun bintikahi hurmati ash-shahril haram. Keta alfarma wata mai alfarma tana yiwa idan wani ya keta maka alfarma a cikin sa. To sannan alif da lam din cikin ash-shahru suka ce lil ahadi, alce ahadiyya a kaulin wasu malamai. Abin nufi ana magana akan wannan kissar da muka karanta, dan haka wata mai alfarmar da ake nufi shine watan Zulqa'ada, domin kissar da muka karanta yanzu abin ya faru ne dangane da watan Zulqa'ada. Da haka a fassara kamar ka ce ne ash-shahrul harami, wannan watan mai alfarma na Zulqa'ada da abin da ya faru ya faru a cikin sa, bishahril harami daidai yake da wani irin sa na Zulqa'ada mai alfarma kuma kurama a cikin sa. Da haka sai zama al din ahadiyya ce, ma'ana ana magana ne da wani watan daga cikin watanni masu alfarma, ba dukansu ba. Wani watan? Zulqa'ada, saboda abin da ya faru ya faru a cikin sa. Amma wasu malaman suka ce al din al ce jinsiyya istigraqiyya, abin nufi duk wata mai alfarma kimarsa ɗaya take da kowane irin wata mai alfarma. Da mutum zai maka ta'addanci a Zulqa'ada, kaga Zulqa'ada ɗaya ne daga cikin watanni masu alfarma, to ba ce sai ka jira Zulqa'ada ya zo karama ba, kana da damar karama a Al-Muharram.